أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبي الفاتح الخاتم سابق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله أجمعين. ورضي الله عن قطب المكتوم وخاتم المحمدي أبو العباس شيخ أحمد التجاني الفاسي السالم. رضي الله عن صاحب الوقت قطب الأقطابي فريد داري على الإطلاق أبي إسحاق شيخ إبراهيم نياس. فما جلست أمامكم إلا لأذكر نفسي وإياكم في حضرة السيد ومولاه الشيخ محمد الحارث بن صالح الملقب بكاكاكين فيرا رحمه الله رحمة واسعة، وأشروا مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، وأن يجمعنا به تحت لواء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله, mun gode ma Allah da ya dawo da mu yau zaman mu na biyu cikin karatu cikin tarihin rayuwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda karatu da ya gabata mun faɗi a kaɗan daga cikin nasabar Shehu radiyallahu anhu, tarihin iyayen shi da yadda aka haife shi da yadda ya yi rayuwa, zuwa kuma neman ilimin shi, da yadda Shehu radiyallahu anhu yake da riƙo da Alƙur'ani, da yadda ya yaɗa karatun Alƙur'ani a cikin duniyar musulunci. A insha Allah za mu fara da yadda Shehu radiyallahu anhu yake da riƙo da sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alal haƙiƙa duniyar musulunci ta mashehu radiyallahu anhu a shaida cewa masoyin manzan Allah ne kuma mai riko da sunnan manzan Allah ne, sannan ya yada sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Yana faɗan cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Wato Shehu radiyallahu anhu yana cewa inda manzan Allah ya ɗaga kafar shi, ni anan nake sa tawa kafar. Ma'ana dai duk wani aiki wanda yake aiki ne na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya aikata, ni ina aikata irin wannan aikin. Sannan kuma duk wani aiki in aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi, ina aikata wannan aikin. Shi radiyallahu anhu cikin yada sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan cewa tamassak bi adhayalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdasatu falala. Yana gaya wa musulmin duniya cewa ku yi riko da gezar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kuma wani abu wanda ya zama ba sunnan manzon Allah bane, wani manzon Allah ne ya kaga, to ba ku ba wannan. Duk wani muhdasi, kullu muhdasatun biɗa wa kullu bid'atun dalala. Haka Shehu radiyallahu anhu ya rayu akai. Duk wani abu da wani ya kago ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ku sake masa kayansa, ku yi jifa da shi. Alal haƙiƙa a mun sani a so tari a cikin tarihin rayuwar shi, idan aka zo aka ce masa ga wasu muridai an samu suna intisabi, suna danganta kansu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, amma ga wasu abubuwa kirkire kirkire wanda ba aikin manzon Allah bane suke yi, Shehu radiyallahu anhu yakan ce mu Shehu Tijjani ya dasa mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dasa mu akan Alqur'ani. Yakan ce abinda Shehu Tijjani mu ya ban mana shine iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fa'malu bihi wa ma khalafa fatrukuhu. Cewa Shehu Tijjani ya ce duk abin da kuka ji an ce na ce, to ku auna shi da mizanin shari'a, amma fa waɗanda suke da mizanin shari'a, idan ya yi daidai da mizanin shari'a ku ɗauka ni na faɗa, in kuma bai yi daidai da mizanin shari'a ba to ba magana ta bace, ba ni na faɗa ba, ku jefar ma masu magana da maganar su. Shehu radiyallahu anhu yakan faɗi wannan. Sannan a Risalatul Muntaqim wanda Shehu radiyallahu anhu yayi, wannan mashahuriya ce wanda yayi ta ne akan muridai da suke wasa da sunnar Sayyidina Rasulullahi, suke wasa da Alqur'ani, wanda Shehu kowane ne matuƙar ya bar koyarwar Alqur'ani, ya bar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu radiyallahu anhu ya faɗa cewa ya baranta da wannan mutumin kuma baya tare da shi. Ya ce Allah baya tare da wannan mutumin, manzo Allah baya tare da shi, ni ma kuma bana tare da shi. Duk wanda yi wasa da Qur'ani ko da sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a Shehu radiyallahu anhu ya shahara a wajen yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin ƙoƙarin a ilmanci ilimi a yadda za a yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya rubuta littafi Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa al-imam, wanda Sai an yi ilimi za a san yadda za a yada sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka mun sani kan sunnan manzon Allah, sunna ta qabdu a sallah, wanda a wajen malamai, wasu malaman fiqhun a wajen su bai kai matsayin mustahabbi ba. Amma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shehu ya ce ba a taɓa ganin manzon Allah ya yi sallah hannun shi a sake ba. To akan wannan da aka takace na ce ba sunnan manzon Allah ba ne, shehu radiyallahu anhu ya rubuta littafi Rafa'ul Malami amman qabada wa sadala iqtida'an bi sayyidil anami. Wannan akan sunnan manzon Allah ta riƙe hannu kawai a sallah sai da yi wannan. To a rayuwar shi ya yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ba su tare da shi ma suna masa shaidan cewa ya yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana akwai wani babban malami, babban malami ne a salafiya, a wahabiya, babba ne, mashahuri ne, an san shi a gari sosai. To mun haɗu da shi wani lokaci mukan ɗan tattauna, sai ke tambaya ta cewa ya karanta littattafan Shehu Ibrahim, ya ga Shehu Ibrahim mutamassuki ne da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa mu almajiran shi ba ma riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai na ce masa, akaramukan lawo, a sunnonin manzon Allah wace sunna ce ta manzon Allah wacce ta inganta mu almajiran Shehu Ibrahim ba ma ɗabbaka wannan sunnar ta sayyidina Rasulullahi? To a ƙarshe dai ya yi shiru, ya kai kamar minti 1 bai ce mun komi ba. Can sai ya sake mun wata tambayar, saboda wannan tambayar dai ba ta da amsa, ni na san ba ta da amsa, aka wuce wannan. To wannan ya ishi Shehu radiyallahu anhu a ce wanda ma bai tare da shi yana masa shaidan cewa shi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma mun sani a nan ƙasar Najeriya akwai wanda yan izala ne, amma da yawan akwai wanda sun karanta Rafa'ul Malami. Ko a nan garin Jos akwai wanda dan izala ne, dan salafiya ne, amma ya sa littafin Rafa'ul Malami ya karanta shi, littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kaga wannan shaida ne cewa shi masoyin manzon Allah ne, kuma mai yaɗa sunnan sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan Shehu radiyallahu anhu akwai yaushe yana nuna ma almajiran shi mahimmancin sahabban manzon Allah, yana nuna musu irin aikin da sahabban manzon Allah suka ma musulunci. To akan wannan ya kamata almajiran shi su rayu. Wata rana Shehu radiyallahu anhu ya je aikin hajji, suna garin Makka. Daga garin Makka shi da almajiran shi, to daga dai Makka a nan aka tafi China. An tafi China, da suka je China aka je raudar Sa'ad bin Abi Waqqas suka yi ziyara. A nan ne alaika salamun lahi ya Sa'adun. To a nan ne dai wannan abiyat din. Bayan ya gama ziyarar shi sai yake tambayar almajiran shi da suka je da shi, ya ce wane, an ce Barhama Job ne. Sai shehu yake tambaye shi, ya ce daga Jidda zuwa nan China awa nawa muka yi a jirgi? To an ce awa 10 a wannan lokacin. Sai ce shehu mun yi awa 10. Sai ce a'a, a fa ba fa a mota muka zo ba, a jirgi muka zo. Ya ce eh, awan mu 10 muka taho a nan. Sai ce to Sa'adu, in za a ce yanzu a jirgi, a afwan, a Barhama Job, in za a ce yanzu a jirgin sama mun yi awa 10 daga Jidda kafin mu zo China, Sa'ad bin Abi Waqqasin daga Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso ya zo nan ƙasar China. A lokacin da ya zo babu keke, babu mashin, ballantana mota. Sannan kuma in dai har jirgi zai yi tafiya awa 10, akwai wata dabbar da za ta iya ɗauko shi ta yi wannan tafiyar a ƙasa ba ta mutu ba? Suka ce babu. Shehu ya ce to in haka ne yana nufin Sa'adu bin Abi Waqqasin da kafa ya taso tun daga Madinan manzon Allah har China, kuma ba kasuwanci ya zo yi ba, ba komi ba, sai dan ya yada addinin manzon Allah, ya yada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musu wannan fa shine aikin sabon manzon Allah. Shi yasa duk abin da za ku yi, in wani ya ce muku kun kai ba ku kai ba, aiki yana wajen sahabban manzon Allah, su ne suka yi aiki suka yada sunnan sayyidina Rasulullahi. Kaga wannan yana kwadaitan masahabban shi ya za a yi su yi riko da irin aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a sannan shi radiyallahu anhu cikin halayen shi yana da makarimul akhlaq, wanda duk wanda ya rayu da shi a zamanin shi ya shaide shi da irin halayen shi. Mutum ne mai zuhudu, mutum ne mai ƙaunar jama'a, mutum ne mai ƙanƙan da kanshi, sannan karimi ne, mutum ne kuma mai kyauta. Shehu radiyallahu anhu mai son jama'a. A take wata rana aka ce Shehu radiyallahu anhu yana da yafiya, yana da afuwa, ba shi da riƙo. Wani daga cikin maƙotan shi Wannan bawan Allah yana ganin yana da kuɗi, ba shi da aiki sai cutar da Shehu, ya zage shi, ya ci mutuncinsa, duk wani abu wanda zai aibanta Shehu radiyallahu anhu shine aikin wannan mutumin, saboda yana ganin yana da kuɗi, yana ganin ya kai, ba yadda za a yi da shi. Ya ma Shehu radiyallahu anhu abubuwa na rashin kyautawa da ba su da adadi. To ana nan a cikin wannan halin, shi da ma sayyidina Rasulullahi sallallahu afwan, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa man adali waliyan faqad azantu bil harbi, duk wanda zai faɗa da waliyai to Allah madaukakin sarki kuma zai yaƙe shi. A Allah madaukakin sarki a cikin irin yaƙinsa sai Allah ya masa talala, wa makaru wa makaran lahi wallahu khairul makirin. Allah madaukakin sarki ya ga abin da wannan fa bawan yake gadara da shi shine kuɗin shi. Lokaci ɗaya Allah madaukakin sarki ya ƙwace dukiyar gabaki ɗaya, wannan bawan Allah ya talauci. Bayan ya talauci ya shiga hali na tsanani na kuncin rayuwa. Duk wani wanda yake tunanin cewa wannan mutumin zai taimake shi, wannan mutumin masoyin shi ne, ya tashi ya je ya kai kukan shi, bai samu taimako ba. Ya je nan ya je can, gaba ɗaya kowa ya ƙi ya taimaka masa. Kullum talaucin shi daɗa bayyana yake, yana cikin halin tsanani na kuncin rayuwa. Shikenan a wannan lokacin sai tuno cewa makocin nan Shehu radiyallahu anhu mutum ne wanda baya riƙo, mutum ne wanda yake da afuwa, mutum ne wanda yake da yafiya, baya riƙe jama'a, ko me ka masa in ka je wajen shi ba zai kalli wannan abun ba, zai yafe maka. To dai kalli wannan ɗabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya ce ya san Shehu radiyallahu anhu baya rama mummuna da mummuna, ya san Shehu radiyallahu anhu wanda ya ki zuwa masa ya daina zuwa masa shi zai je masa, ya san Shehu radiyallahu anhu wanda ya hana shi Shehu zai ɗauki nashi ya bashi. Ko to ana nan a wannan halin, a kamar wannan sunna ce ta manzo Allah, hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba kowa ba ne ake samun irin shi da wannan makiyin kai shi ka. Kamar yadda sai na Rasulullahi Abu Jahal wani wata rana ya tambaye shi ya ce kaga anan ba kowa da gani sai kai, dan Allah ka gaya min gaskiya, manzon Allah annabi ne da gaske ko kuma ƙarya ya zo yake? Abu Jahal ya ce wallahi ba mu taɓa tuhuman manzon Allah da ƙarya ba, mun san annabin gaskiya ne, sai dai kawai mu ba za mu bi shi da abin da ya zo ba. To haka wannan bawan Allah ya taso ya zo wajen Shehu radiyallahu anhu ya sunkuyar da kai ya ce ga halin da nake ciki, na san kuma ba wanda zai iya taimako na sai kai, duk wanda nake tunanin masoyina ne ya ƙi ya taimake ni. Shehu radiyallahu anhu ya dafa shi ya ce masa ba komi, ka jira ni zuwa wani lokacin. Ana nan wani bawan Allah ya to da hadiya mai yawan gaske, yana zuwa ya kama Shehu, Shehu ya mai addu'a, sai Shehu radiyallahu anhu ya ce ka karɓa. Wannan mutumin ya karɓa, ya ga yawan wannan hadiyan ya ɗimauce, saboda ya ga wannan hadiyar kaɗai iya ita za ta iya cire shi a talaucin da yake, ta mayar da shi irin mai arzikin shi na da. Ya ɗimauce tashi zai tafi, sai Shehu ya kamo hannun shi ya ce dawo ka zauna, akwai wani ma yana nan yana zuwa. To yana zaune, wani shi ma daga baya zo ya sake kawo hadiya, Shehu ya ce karɓa, ya karɓa ya tafi. To wannan bawan Allah sai Allah ya dawo mishi da arzikinsa. An ce bayan wafatin Shehu radiyallahu anhu Allah ya sake mayar da shi halin da yake ciki na talauci, ya shiga damuwa da ya tuno irin a baya yadda Shehu ya masa, kawai sai ya zo raudar Shehu, ya zo yana kuka, yana a jikin raudar Shehu yana cewa ka taso, na halaka, kai kadai ne zaka iya cire ni a damuwar da nake kamar yadda ka cire ni da. To wani daga cikin muridan Shehu ya zo ya gan shi a wannan halin, sai tambaya wannan mahaukaci ne? Sai aka ce a'a, ai ga abin da ya faru da shi da Shehu. Sai ce to shikenan, ni kuma yanzu na maka alƙawari irin abin da Shehu ya maka a baya yanzu zan kwatanta maka irinsa. To wannan kaɗan ne daga cikin irin hali na Shehu radiyallahu anhu, yana da yafiya, yana da afuwa, yana da kyauta. A ƙasar Masar wata rana ya je Masar, sai a Jamal Abdul Nasir ya kawo ma Shehu hadiya, ya aiko da hadiya. Da ya aiko da hadiyan, akwai wani aramma a ɗakin Shehu yana ta rera ma Shehu karatun Alƙur'ani. Da aka kawo wannan hadiyan sai Shehu ya ce aramman nan ya karɓa. Da ya karɓa ya tafi gida, da ya je ya buɗe sai ya ga yawan abin da yake ciki, gashi kuma saƙo ne, hadiya ne daga gwamnatin Masar da takarda da komi, ga yawan wannan abin da yake ciki. Kawai sai ya taso ya dawo ma Shehu da wannan abin, ya ce Shehu wannan ba irin namu bane, irin naku ne. Yanzu ni wannan in aka bani ai ba zan iya kashe waɗannan kuɗaɗen ba ma, ba zan iya amfani da wannan, yamun yawa, ku ne kuka dace da wannan. Shehu radiyallahu anhu sai ce a'a, ai ku makarantan Alkur'ani ku kuka fi dacewa da wannan, don haka ka tafi da shi, naka ne. Haka Wata rana an yi aikin hajji, an gama, an zo ana ma Shehu aski. To mai askin yana aski, Shehu radiyallahu anhu a wajen yana tare da manyan sarakai da manyan attajirai, kowa zai zo ya sa kuɗi, ana ta tara kuɗaɗe masu yawa. Da aka gama ma Shehu askin, sai muridin shi sai tambaya cewa, "Shehu, nawa za a ba mai askin?" Sai ce, "A'a, ai duk abin da aka kawo nan yake nan nashi ne, ka tattara ka bashi." To kaga wannan a hali ne, ɗabi'a ne mai kyau. Wannan kaɗan kenan daga cikin halayen Shehu radiyallahu anhu. Sannan matsayin Shehu radiyallahu anhu a duniyar musulunci. Shehu radiyallahu anhu yana da matsayi mai girma a duniyar musulunci a zamanin shi, domin a zamanin Shehu radiyallahu anhu babu wani malami irin shi a duniya. Ya yi yawo a duniya, ya karaɗe gaba ɗaya duwalil Islam a zamanin shi, ya haɗu da manya-manyan malaman musulunci na zamanin shi, ya ƙari da su, su ma sun ƙari da Shehu radiyallahu anhu. Sannan kuma sun sallama ma Shehu radiyallahu anhu cewa fa babu irin Shehu radiyallahu anhu, saboda Shehu ya yi yawo a duniyar musulunci. A zamanin Shehu radiyallahu anhu, wannan zamanin ƙasan Masar a wannan lokacin ana ganin babu inda ya tara malaman musulunci, babu inda ya tara masu ilimi na addini, babu inda ya tara waliyai irin ƙasar Masar. Da an ce a wannan lokacin ita ƙasar Masar tana da wani title. Title ɗin shine duk wanda ya shigo ƙasar Masar suna rubutawa cewa duk abin da kake gadara da shi na ilimi, idan ka zo a muna da dabanka. To an ce Shehu radiyallahu anhu da ya je ƙasar Masar, da ya ga wannan title ɗin nasu, sai ya murmushi ya ce, "A'a, ni kan irina ba ku da irina guda ɗaya." To Shehu radiyallahu anhu ya haɗu da manya-manyan malaman Masar a wannan lokacin, irin su Mahmud Shaltut, wato a Shekul Azhar a wannan lokacin shine Shekul Azhar, irin su Muhammad Ghazali da sauran manya-manyan malamai wanda suke nan, wanda su a yaƙinin su a wannan lokacin duk duniyar musulunci ba wanda ya kai su malamai masu ilimi. To Shehu radiyallahu anhu ya haɗu da su, sun gana da Shehu, an tattauna, suka girgiza Shehu radiyallahu anhu, suka ji cewa lalle ba su da irin Shehu radiyallahu anhu, wanda a wannan lokacin shi Shekul Azhar a Mahmud Shaltut ya ma Shehu taslimi, ya ce, "Anta Shekul Islam." A Jami'atul Azhar su suka laƙaba ma Shehu radiyallahu anhu wannan title din, ya ce, "Kai ne Shekul Islam." Mafi ƙarancin ma'anar Shekul Islam shine a misali a ce da a ce yanzu duka ilimin addinin musulunci zai bata ko kuma za a binne shi, duka ilimin addinin musulunci da za a binne shi, kai ne yanzu a duniya ka rage mana wanda muke ganin za ka iya da mana da shi ga baki ɗaya, ko kuma za ka da mana da makamancinsa. Abin da ake nufi da Shekul Islam kenan, wanda wannan a Jami'atul Azhar suka laƙaba ma Shehu radiyallahu anhu, sun yadda ba su da irin shi a ƙasar Masar, sun yadda a wannan lokacin a duniyar musulunci babu irinsa. Shi sa a wannan lokacin, kafin wannan lokacin a 1961, babu wani baƙar fata da ya taɓa jan su sallah a Jami'atul Azhar, saboda ina ma suke ganin a baƙar fata akwai malamin da har ya kai su wanda har zai shiga gabansu su bi shi sallah. To a wannan lokacin sai suka roƙi Shehu radiyallahu anhu, suna so Shehu ya musu sallar Juma'a, su zauna a su bi bayan shi, su yi sallah a bayan shi, su ma su samu albarkacin su, su yi alfaharin cewa wata rana sun taɓa sallar Juma'a a bayan Shehu radiyallahu anhu. To shi sa a 1961 ya ja sallar Juma'a a Jami'atul Azhar, shine baƙar fata wanda ya fara jan sallah a wannan masallacin. Bayan ya idar da sallar Juma'a, sai a Muhammad al-Ghazali sai ya hau mimbari bayan Shehu radiyallahu anhu ya yi huɗuba wanda ta jijjiga su, sai ya hau mimbarin yake cewa, "Innana mutma'innina fil mustaqbalil Islam ma dama fil muslimina amsalu daifuna al-azim Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas." Yake cewa wallahi duniyar musulunci muna cikin nutsuwa, mun san musulunci ba zai tozarta ba, mun san musulunci ba zai raunana ba nan gaba, matuƙar a cikin musulunci akwai irin wannan baƙon namu da ya zo, Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas. Matuƙar akwai irin shi a musulunci, to wallahi tallahi mun samu nutsuwa, mun ji daɗi, mun san musulunci zai dawwama, musulunci zai tabbata. To wannan dai a yadda Shehu radiyallahu anhu suka yi kenan a Jami'atul Azhar, wanda daga nan Tun daga wannan lokacin suna girmama Shehu radiyallahu anhu matuƙar girmamawa, wanda da suka ji irin ilimai da Shehu radiyallahu anhu ya zo musu da shi, sun tambaye shi suka ce, wai shin ka yi karatu ne a nan a cikinmu? Sai ce a'a, ni ban yi karatu a ƙasar ku ba. A ina kai karatu? Ya ce ni a hannun babana ne karatu. Sai suka ce to lalle babanka ya zo ƙasar Masar, ya taɓa karatu a ƙasar Masar. Sai yake cewa a'a, mahaifina bai taɓa karatu a ƙasar Masar ba, ya yi karatu a hannun mahaifinsa, sannan kuma ya ci gaba da karatu a ƙasarsa. Sai suka ce to in haka ne, mu yanzu muna roƙon ka ba mu 'ya'yanka su yi karatu a hannunmu. Wannan shine dalilin da 'ya'yan Shehu radiyallahu anhu da yawansu suka yi karatu a Jami'atul Azhar, wanda Shehu radiyallahu anhu yana da alaƙa da malaman Jami'atul Azhar. Haka a ƙasar Saudiya Shehu radiyallahu anhu ya yi alaƙa da malaman ƙasar Saudiya mai ƙarfi, yana da alaƙa da su domin shi ne funda wanda ya kawo yanayin yadda za a haɗa ƙungiya ta malaman musuluncin duniya a ƙarƙashin Saudi Arabia. A wannan lokacin Shehu radiyallahu anhu ya zama funda na Rabiɗa, wanda kuma shi ne ya zama mataimakin shugaban Rabiɗa. Aka yadda wato sai ta zama ƙungiya na malaman musuluncin duniya a wannan lokacin a ƙasar Saudiya. Waƙi'a ta faru a ƙasar Saudiya, suna so su cire Makami Ibrahim su canja masa waje. To an kawo maluma sun yi fatawa da yawa, sun yadda cewa a canja ma Makami Ibrahim waje saboda masu ɗawafi su samu daman ɗawafi a wato cikin walwala. Wasu ba su yadda ba, wasu sun yadda. Sai aka tambayi me ra'ayin Shehu radiyallahu anhu. Shehu radiyallahu anhu ya ce a'a, ai ba yadda za a yi a cire Makami Ibrahim, saboda Makami Ibrahim ba na ƙasar Saudi Arabia ba ne, na musulmin duniya ne, kuma musulmin duniya ba su da wannan ra'ayin. Sannan kuma Makami Ibrahim tana da jijiya da ɗakin Ka'aba, ana taɓa ta to ɗakin Ka'aba za ta samu damuwa. A wannan lokacin ta kai har sai da suka kawo ma'aikata injiniyoyi suka gwada tsakanin ɗakin Ka'aba da Makami Ibrahim, wanda ba ma musulmai bane, ban san an yi haka ba, amma suka tabbatar musu da maganar da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa. Shine wannan dalilin ne yasa Shehu radiyallahu anhu ya rubuta littafi Sabilis Salami fi Ibqa'il Maqami, wato hanyar zaman lafiya shine a bar Makami Ibrahim. Yayi wannan rubutun ya kawo musu, wanda duka ya zamana a wannan lokacin ƙasar Saudi Arabia duka suka ajiye duk wani fatawar da wani malamin musulunci ya a duniya, suka ɗauki ta Shehu radiyallahu anhu, wanda ba dan wannan fatawar ta Shehu radiyallahu anhu ba da yau Makami Ibrahim ba a inda yake ba. To Shehu radiyallahu anhu shi yasa aka bar Makami Ibrahim a inda yake. Shehu radiyallahu anhu yana da alaƙa da malaman musulunci na ƙasashe daban-daban. Shehu radiyallahu anhu ya zaga duniya, domin an ce Shehu radiyallahu anhu a ƙasashen duniya tun a baya a farin gari ya sai da ya je ƙasashe 70 da wani abu, duka don yaɗa addinin musulunci, don ɗaukaka addinin Allah. A tafiya ɗaya Shehu radiyallahu anhu sai da ya je ƙasashe guda 10. Yana cewa fagadartu auɗani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddun kalala bi kaulaka yawmin bi kaulaka daurin aw bi yawmin wa maratan bi barisa daril fasiqina kusala. Yana cewa na bar garina, na bar ƙasata, na bar iyalaina, na bar dangina, ina keta garuruwa, ban jin tunanin kasala ko tsoron wani abu. Yake cewa na tashi, radiyallahu anhu ya ce ya tafi France, daga France ya shiga Belgium, daga Belgium ya yi Beirut, ya je London, ya je Alkahira, ya je China, ya je Karakish, ya je Hindu Lahore, ya je Darul Ulumiddin. Shehu radiyallahu anhu yake cewa ya je Hong Kong, ya je Bangkok, li Hong Kong kamin Bangkok ka ja akadimukum. Ya je ƙasashe da yawa. To a wannan lokacin abin da zai baka mamaki, malaman musulunci a wannan zamanin akwai wanda yana ganin shi babban malamin musulunci ne, amma fa tare da haka a wannan lokacin shi bai taɓa barin ƙasarsu ba. Duk inda yake ya nemi ilimin shi a ƙasarsu, kuma wajen yaɗa addini ya yaɗa a ƙasarsu ne, amma yana ganin ba kamar shi. Sai ya haɗu da Jama'atu Wujudan, ya haɗu da Sairil Kalbi, yana karanta Jama'atu Wujudan Haibatan wa Jamala, sai ya ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa ya je Beirut, ya je Faransa, ya je London, ya je Alkahira, ya je China, ya je Hindiya, ya je ina ne.
In ya ji lihon ko kamin banko ka, wani sai ya ringa tunanin ma kamar sunan wasu mala'ikun ne ko rauhanan ne, sai ya tambaya, sai a ce mai ai wasu ƙasashe ne a duniya. Sai ce a yanzu wannan mutumin duka waɗannan ƙasashen ya shiga? Sai a ce mai eh, ya shiga. To wannan dalili ne da yasa da yawan mutane, da yawan malamai a baya suka ma Shehu radiyallahu anhu taslimi. Dalili da yawa sun masa taslimi saboda wannan dalilin, sun yadda cewa wallahi tallahi a wannan zamanin babu irin shi, don wani bai taba shiga ko ƙasa ɗaya ba, amma Shehu radiyallahu anhu ya shiga wannan ƙasashen. Kamar an tambayi Shehu radiyallahu anhu, to waɗannan ƙasashen ta yaya ka shige su? Yana cewa alautul biharu zakiratu wa innani alautul qura wal muduna balhul jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Shehu radiyallahu anhu ya ce na bi ta ruwa wanda yake ruwa mai tsayi mai zurfi. Shehu radiyallahu anhu ya ce na bi ta ƙauyuka, na bi ta binni, na bi ta daji, ya ce kai har ta kan dutse na bi. Kama an tambayi Shehu radiyallahu anhu, to duka wannan yawon da kai me ka je yi, ina ka je? Shehu radiyallahu anhu yake cewa a na je ne don ɗaukaka addinin don neman yadda Allah, a rumu ridal bari, neman yadda Allah, li nusrati dinihi, da kuma neman ɗaukaka addinin Allah. Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Sannan kuma duk inda na je ba zan bar wannan wajen ba, duk lungu ko ta ƙasa da ya shiga bai barin wannan wajen sai ya kafa mazaje irin shi wanda zai zama a wannan wajen su suka riƙe wannan wajen. Dama yadda abin yake, ba rubuta littafi ba, ka kafa namiji irin ka yadda kake namiji ya fi komai wahala. To haka shi radiyallahu anhu duk inda ya shiga sai ya kafa mazaje irin shi a wannan wajen kafin ya bar wannan ƙasar. Shi radiyallahu anhu yana cewa da'ifun alilun a sha'ibun mutahammisun, yake cewa gashi duk wannan yawon da na yi ga rauni, ga rashin lafiya, gashi furfura duk ta baibaye ni, amma kuma bai hana ni in je yawo, in yi yawo don ɗaukaka addinin Allah ba, don ɗaukaka musulunci, ba don wani ya bashi wani abu ba, a'a, ba don siyasa ba, ba don neman wani abu ba. Shehu radiyallahu anhu duk yayi irin waɗannan yawace yawacen, banda irin ƙasashen Afirka da ya jijji su duka ya yi yawo kuma ya haɗa addinin musulunci ne. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi aikinsa. Shehu radiyallahu anhu a waɗannan yawo da ya yi da addini na da yaɗa addinin musulunci, ba wai kawai da ka yake yin abubuwan ba. Shehu Ibrahim wayayyen mutum ne. Shehu Ibrahim mu'assari ne ɗan zamani, wato a harkar ɗaukaka kalmar Allah, harkar da'awa, tun a wannan lokacin shi yana da ahdaf, wato yana da aim ɗin shi na me yake so ya cimma kafin ya bar duniya, ya ga addinin musulunci ya samu wannan abin. Saboda shi radiyallahu anhu, a'a, shi ba wai ya zo ma Tijjaniya aiki ba, a'a, shi yana ma musulunci aiki ne. In kaga aikin da ma musulunci a zamanin shi, zaka ce babu wanda ya aiki. In kaga kuma ka zo a ɗariƙan wanda ya ma a ɗariƙance ma ɗariƙa aiki, sai ka ce babu irin shi. Dan yana cewa wal ummatu qasdi fihim an asuqum ila hadaratil barri rahim ilahuna. Shi al'ummar musulunci ya ce ni ita ce damuwata, manufata kawai ya za in ɗauki musulman duniya in sa su a hannun ubangijinsu yadda za su bi ubangijinsu. Shehu radiyallahu anhu yana da ahdaf. An yi hira da shi a Saudi Arabia, menene manufarka a musulunci? Ya faɗi manufar shi kamar yadda suke. Na farko shine ta'alimul ulumud diniya wa tadbiquha, wato shine ya koyar da ilimin addini. Sannan kuma duk wanda ya koyar da shi ilimin addini, shi radiyallahu anhu ya nuna masa ya za a yi aikata ilimin addinin a aikace, a aikace ga yadda zai aikata ilimin addinin a aikace, ya ga yana aikata, ba wai kawai a tara ilimi aka a tara karatu kawai ya zama da an yi hadda amma kuma babu aiki kamar yadda yake a wajen wasu. A'a, shi idan ya koya maka, sannan kuma ya koya maka ya za a yi kai aiki da ilimin. Shi radiyallahu anhu ya ce zikirillahi wa maraqabatihi, ya ce ina da burin in ga harshen mutane ya jiƙe da zikirin Allah, sannan bayan harshen su ya jiƙe da zikirin Allah kuma ya zama na suna da muraƙaba na wanda suke kira, ubangijinsu da suke kira. Ya zama na duk abin da za ka yi ka ga ubangijin kana gani a gabanka. In baka kai kana ganin shi a gabanka ba, to ka san shi yana ganin ka. An ta'budallaha ka annaka tarahu, Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya faɗi daga cikin manufofin shi, yace hibzul qur'ani wa tilawatihi, shine ta ya zan ga a duniya na yawaita waɗanda za su haddace alƙur'ani kuma ya zamana suna karatun alƙur'anin a koyaushe. Shi sa kamar yadda yake mun faɗa, ya haddace alƙur'ani tun bai kai shekara 10 ba. Sannan kuma Shehu radiyallahu anhu tun da ya haddace alƙur'ani, kullum sai ya karanta izu 20 na alƙur'ani. Ya ce yana da burin ya ga musulmin duniya suna irin haka. Sannan ya faɗa tasfiyatul qulubi, wato tsarkake zukata. Yana da buri, yana da manufan ya ga cewa al'umman musulmin duniya zuciyarsu ta tsarkaka daga duk wani datti wanda yake cikin zukatan bawa, wato ya zama na hassada ta fita a zuciya, girman kai ya fita a zuciya, jiji da kai ya fita a zuciya, riya ya fita a zuciya, son zuciya ya fita a zuciya, sha'awa duka. Shehu radiyallahu anhu yana da burin ya ga ya za a yi duk wanda musulmin duniya ya cire musu wannan. Sannan kuma akwai da'awatu gairil muslimina liddukuli fi dinillahi wa tarkul wasniyati wa ghayriha. A Shehu radiyallahu anhu yace yana da burin ya ga ya kira waɗanda ba sa addinin musulunci, ya musu wa'azi, ya nuna musu wato kyawun addinin musulunci da manufashi, su bar addinin su da suke na bautar gumaka, da kuma wasunsu ma masu yin wasu addinan, su bar wannan addinan su shigo addinin musulunci. Duka wannan Allah maɗaukakin sarki, wannan hadafan da Shehu yake da su hadafai ne masu kyau, kuma Allah maɗaukakin sarki ya cika masa burikansa. Domin a wannan Shehu radiyallahu anhu a ƙasar Ghana akwai wani gari Tamale, wanda ya faɗa ya shiga garin, ya kira sarkin garin, ya haɗa masa mutanen wannan garin. A wannan lokacin sun kai ana cewa mutum 4,000, wasu suna cewa mutum 7,000. A taƙaice dai duka Shehu radiyallahu anhu ya musu wa'azi, ya nunar da su Allah, ya nuna musu duk abin da suke bauta na gunkina ba za su amfane su ba, babu abin da za su tsinana musu. Suka yadda. A bayan sarkinsu ya yadda, su ma suka yadda. Shehu radiyallahu anhu ya ce a kalma ɗaya na laƙana musu kalmar shahada, duka garin sai da suka karɓi kalmar shahada. Shi dai Shehu ya ce dubbannai, amma wasu maluman sukan ce mutum 4,000, wasu kuma sukan ce a'a, har sun kai mutum 7,000. To Shehu radiyallahu anhu a tarihin shi ya musuluntar da mutane da yawa wanda ba su da adadi, wanda watakila in aka kira mu wani adadin su ma in ya auna da kanshi sai ce ba haka bane. To amma wa ma zalika alallahi bi aziz. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya faɗa aljidd wal ijtihadi fi taw'iyatil muslimina wa nusihim wa irshadihim liyazdadu almu'minuna imanan ma'a imanihim. A wato kiran musulmai wanda suke cikin addinin musulunci, a musu wa'azi, a ƙarfafa su, a nuna musu Allah, a nuna musu yadda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, saboda su samu mumini ya samu ƙarin imani akan imanin shi da yake da shi da. Shehu radiyallahu anhu yana da wannan manufar, kuma Allah maɗaukakin sarki ya masa, ya cika masa burinsa. A Shehu radiyallahu anhu sannan yana da manufar cewa ya za a yi ya tara mutane su koma su fuskanci neman addinin musulunci, su fuskanci yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, larabci ya yi ƙarfi a bakin su don yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa duniya. Duka yana da waɗannan manufofin, kuma Allah maɗaukakin sarki ya cika masa duk waɗannan manufofin nashi. Sannan Shehu radiyallahu anhu ba za ka ga malami irin shi ba, yana da alaƙa da shugabanni na zamanin shi. Kamar yadda za ka ga kowane waliyi akwai yadda yake, akwai waliyin da shi irin alkawarin shi ba ruwan shi da masu mulki, amma shi radiyallahu anhu ya yi alaka da masu mulki, kuma alaƙar shi da masu mulki ta taimake shi wajen yada addinin musulunci, ta taimake shi wajen yada sunnan manzon Allah, ta taimake shi wajen yada ɗariƙar Tijjaniya, ta taimake shi wajen yada soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa in ka duba za ka ga a shugaban ƙasar Masar Jamal Abdul Nasir abokin Shehu radiyallahu anhu ne, hadimin Shehu radiyallahu anhu ne. Zaka ga tsakanin shi da Shehu girmamawa ne, tsakanin shi da Shehu kankan da kai yake ma Shehu radiyallahu anhu. Zaka samu a shugaban ƙasar Saudi Arabia na wannan lokacin, sarki a King Faisal bin Abdulaziz. King Faisal abokin Shehu radiyallahu anhu ne, sannan hadimin Shehu radiyallahu anhu ne.
Dan ta kai ta kawo, Shehu radiyallahu anhu yana faɗa: "Laqad sakani Faisalu ka'asi sharabi min ma'in." Faisal tun a wannan yakan zuba ruwa a kofi ya ɗauka yana ba ma Shehu radiyallahu anhu a baki. Sannan a Maghrib, Hassanu Sani abokin Shehu radiyallahu anhu ne, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Sannan a Sudan akwai Jafar Inna Mary, abokin Shehu radiyallahu anhu ne. A ƙasar Najeriya akwai Yakubu Gowon, na wannan lokacin shugaban ƙasar Najeriya ne, hadimin Shehu ne, abokin Shehu ne radiyallahu anhu. A Ghana, shugaban ƙasar Ghana shine Kwame Nkrumah, hadimin Shehu radiyallahu anhu ne, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Sannan a Mali akwai Modibo Keita, shugaban ƙasar Mali. A Ghana, a Gini akwai Sheikh Toure. A China akwai Shenlin. A Yugoslavia akwai Marshall. Sannan kuma a Ittihadi a Sufeti akwai Barin Geneve. Waɗannan dukansu shugabannin ƙasashen ƙasarsu ne. Sannan a zamaninsu abokanan Shehu radiyallahu anhu ne. Babu wani abu da yake tsakanin su irin girmamawa da suke ma Shehu radiyallahu anhu, wanda sun yi dukkansu, babu wanda bai yi alaƙa da Shehu radiyallahu anhu ya ga amana, ya ga kuma irin hali, ɗabi'u na manzan Allah da yake tare da shi. Har waɗanda ba musulmai ba ne a cikinsu sun ga ɗabi'a irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tare da Shehu radiyallahu anhu. A insha Allah za mu dakata a nan. A karatunmu na gaba za mu faɗi a soyayyar Shehu radiyallahu anhu da manzan Allah, sannan kuma mecece faira, waye kuma sahibul faidati, sannan kuma a su wane ne almajiran Shehu radiyallahu anhu. Insha Allah duk za mu ji wannan. Wannan dai kaɗan daga cikin tarihin Shehu ne radiyallahu anhu, wanda an ɗan tsintsinta ne a kasancewar wannan wata. A cikin wannan wata, yau 15 ga watan Rajab, yau shine daidai ranar da aka haifi Shehu radiyallahu anhu, 15 ga watan Rajab bayan sallar la'asar. Da fatan Ubangiji Allah ya bamu albarkacinsa radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya bamu albarkacin waliyai, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, alfarmar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, alfarmar Maulan Musahibul Waqati Alhaji Ibrahim Inyas. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.